Idan wuta ta hango waɗanda suka kafirce ma Allah, ko fasikai ko mujurmai masu laifi daga nesa, sami'u laha tagayyuzan wa zafira. Allah ce sai su ji tana gurnani, tana ƙugi. Idan ta ga mazinaci, kamar za ta fisgu ta yi kanshi. Idan ta ga wadda ya kafirce ma Allah ko ya mutu akan shirka da Allah, takan yi gurnani kamar ta yi kansa. Idza ra'atuhum, Allah ce idan ta hango su masu laifi, min makanin ba'idin, daga can nesa, sami'u laha tagayyuzan wa zafira. Allah ce za su ji tana tafarfasa, tana kogi. Wa idza ulqu minha makanan dayyikan muqarranin, idan kuma aka ɗebe su aka zuba su a cikinta a wani waje mai matsatsi suna ɗaurarru, da au hunalika thubura, sai su kirayi halaka. Idan aka zuba su sai su ce wayyo Allah, mun shiga uku. Allah sai ce la tad'ul yawma thuburan wahida. Allah zai ce musu kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya, wadda thuburan kafira. Allah ya ce ku ce kun shiga uku ba iyaka. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka zuba su a wani gu matsatse, muqarranin, suna ɗaurarru, da au hunalika thubura, sai su kirayi halaka makansu, sai su dinga cewa mun shiga uku. Allah sai ce la tad'ul yawma thuburan wahida, kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya, wada thuburan kafira, ku ce kun shiga uku mai yawa. To shine wa burrizatil jahimu liman yara. Allah ya ce fa amma man baga, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, abubuwan da Allah ya hana ya tsallake, ya taka, ya je ya yi abin da ransa yake so, wa athara hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya, ya fifita rayuwar duniya. Dama abin da Ubangiji yake mana fada, ba mu nemi duniya ba, mu fifita duniya akan lahira. Fifitawa. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ya ce kuna fifita rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alkhairi, mafi wanzuwa, mafi tabbas. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Inna haula'i yuhibbuna al-ajila.